Ga rayuwa mun shaida watan, mu yi abin da wato zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana rahama, kuma mu guji abin da za mu yi wato ya sa Allah ya yi fushi da mu. Alhamdulillah, shi watan Ramadan, kamar yadda Imam ya yi bayani, ana ainihi wato ɗaukan azumin ne bisa ganin wata ko kuma cikan ainihi wato Sha'aban ya cika kwana 30. Kuma mu yi haƙuri mu shaurari ainihi wato shugaba, wato shine Sarkin Musulmi, ya sanar da cewa an ga wata, kuma yana umurtan al'umma musulmai na Najeriya da su ɗauki azumi. Mu daina posting cewa an ga wata a intanet. Mu daina posting cewa ko da ka ga cewa Saudi suna riga mu shiga magariba, ko da ka ga cewa Saudi sun sanar sun ga wata cewa gobe za su ɗauki azumi, ba daidai ba ne ka fito ka sanar da al'umma cewa ai gobe za a fara azumi. Kai ba shugaba ba ne. Kamar yadda Imam ya yi bayani, muna nan mu kara zube ne kawai, ba mu da alƙibla, ba mu da direction. Ka jira wannan talabijin da kake da shi har ka ga Saudi sun ga wata har sun sanar, shi ma Sarkin Musulmi fa yana gaban talabijin ɗin Saudin yana kallo. To sai ka yi shiru, kar ba ka fi shi talabijin ba ai, ko ka fi shi talabijin ne? Talabijin da yake fadan Sarkin Musulmi ma la Allah ya fi naka. Kuma shi yana ma communicating da Saudiyan directly a wannan lokacin ɗin. Kai fa, kai baka communicating da Saudiya. Kai naka illa ka kalli talabijin shikenan, ko kuma ka gani a Ba News an ga wata a Morocco, an ga wata a Jordan, an ga wata a kaza, sai ka fara posting ai gobe a ɗauki azumi. Kai waye, ni waye? Don haka da ɗauka da ajiyewa, ka haƙura ka sanar. Abin da ake so da kai shine aikin da za ka yi ka samu lada, ko aikin da za ki yi ki samu lada. Idan Sarkin Musulmi yana sanarwa, ka ɗau ka yi bidiyo ɗinsa a talabijin, yana gamawa cewa an ga wata, gobe za a ɗauki azumi, to kai ta posting sai ka samu lada, kai ta posting. Amma wanda kai za ka yi ba tare da sanarwar Sarkin Musulmi ba, zunubi za ka ɗauka, zunubi za ki ɗauka. A'a, malaminmu ya kira ya ce sun ga wata a garinmu. A'a, mai anguwanmu ya kira ni ya ce an ga wata, gobe za a ɗauki azumi kawai, ko Sarkin Musulmi ya sanar ko bai sanar ba, mu kan za mu fara azumi. A'a jama'a, ka dakata tukuna, wannan ba daidai ba ne. Haka wurin ajiyewa shi ma mu yi haƙuri, ko mu yi ƙoƙarin mu aikata ayyukan alkhairai, musamman yanzu an sanar da maganan marayu. Jama'a, kowa ya san halin da ake ciki yanzu a Ramadan, ko a yanayin yanzu da muke ciki. Wannan Ramadan ya sha bamban da shawarar Ramadan ɗin baya. Mutane na cikin kunci na rayuwa. An waye gari yau mun gani wata mata ke tona ramin tururuwa don ta samu hatsi wanda za ta ciyar da ‘ya'yanta. Mun gani wata mata tana sayan wani shinkafa da ake ce a fafata. Ba abin da mun gani ba jama'a. Akwai masu cin ganye, ba fa a daji suke, an kama su a matsayin bayi, ba su da halin da za su yi komai ba, sai dai su ci ganye. Kana da halin ‘yan uwanka a garinku, ‘yan uwanka, iyayenka, wasu ba su da abin da za su yi buɗe baki, amma ka tara nauyin abinci ya kai 10 a gabanka, kai kana ga kai kan ka haye, kai yanzu baka da matsala. Wannan ɗabi'a Mu canza shi. ‘Yan kasuwanmu, ba lokacin da ainihin kaya suke tsada wa al'ummar musulmai sai lokacin Ramadan. Wani ɗan uwa yake gaya min rana ita yau, ranar Juma'a da ta wuce, yake ce min wani ɗan kasuwa ya ɓoye tireloli masu yawa na suga, wai don sai Ramadan ya zo ya fitar ya sayar da tsada. Wani irin rayuwa muke yi? Arna idan bukukuwansu ya zo sukan sauƙaƙa ma al'ummansu kaya, amma yau mu al'umman musulmai ba mu da lokacin da muke tsawwala ma junanmu, mu tsawwala ma kawunanmu, sai wai lokacin Ramadan, lokacin watan neman rahaman Allah, neman gafaran Allah. Amma a wannan watan shine wata da muka riƙe muka ɗauka na tsawwala ma ainihin ‘yan uwanmu. Yanzu daga ran da aka kama Ramadan za ka ga cewa kankanan da za ka yi buɗe baki da shi, a da yankan da ake sayar ma 200, yanzu ya koma 500. Talaka ina zai iya samun ya sayi kankanan 500? Wa zai ci? Shi zai ci kankanan ko iyalansa ko 'ya'yan shi? Don haka ka hana shi buɗe baki da kankana, ka hana shi buɗe baki da lemu. Na sha in gaya mana wani karo da na yi magana akan irin wannan matsala, wasu daga cikin 'yan kasuwa, musamman waɗanda suke sai da kayayyakin marmari, suka ce min ai ba su ba ne matsalar, shi ne daga inda suke sayowa, daga inda suke sayowa. Na ce musu, me yasa idan kuka je saya suka tsawwala, ku bar shi, ku bar su da kayan ku dawo, kaga in ba su kira ku suka ce ku dawo ku saya ba. Amma ba ku da wannan tsarin, ku bar su mana, ba ku ne kuke saya ba, in ba ku saya ba za su sayar? In ku masu sayar da tumatur kun je tumatur kafin Ramadan ana sai da kwando 10,000, da Ramadan ya kama sai ya koma 50,000, sai ku ce to masha Allah mun fasa, ku dawo. Wallahi sai sun biyo ku har anguwanku, har gidanku da kwandon, ku saya yadda kuke so. Amma sai ka ga muna wawaso, muna wawason saya kankana ƙwallo guda kana sayan shi 500 kafin Ramadan, kana zuwa kasuwa sai a ce ma 1,500. Ku dawo mana, ku bar su da shi, ku bar su da shi mana. Wallahi kuka bar su da shi sati guda, wallahi me za su yi da shi? Sai dai ya lalace su zuba. Tumatir sai dai ya lalace su zuba, tattasai sai dai, amma sai ka ga ana wawaso don ka zo kai maka tsawwala wa ‘yan uwanka. Wani irin rayuwa muke, jama'a? Haka jama'a, wallahi mu tausaya in muna so Allah ya tausaya mana halin da muke ciki a wannan ƙasa. Wallahi irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Amma idan muka zamanto akasin haka, wallahi ba yadda Allah zai yi rahama mana, sai dai kullum muna cikin matsala, ba ranan fita. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari, ‘yan uwanmu, kana ka tara miliyoyin kuɗi, me za ka yi da su? Ka cire miliyan 1 ka aika a sayi maiwa, a sayi shinkafa, a raba ma ‘yan uwanka ma, ‘yan uwanka na jini, ƙanne, yayyu suna ƙauye. Idan da Allah ya so, da kai ne a ƙauyen, ɗaya daga cikinsu ne a nan, ko ba haka ba ne? Amma kai Allah ya tsamo sai ya kawo ka nan, sai ya yalwata maka. Ka saya. Kar a kira ka waya a tsadar rayuwa, ku kun fiye buga waya, lokaci yayi kenan, ni yayin Ramadan ya zo kashe waya nake. Ka kashe, Allah zai kashe ka yi da kai da wayan duk ya kare. Ƙarshe ma ta kila dan uwanka ne za da wayan a bashi, shikenan kuma magana ya kare ai. Abin da ka ciyar fa shine naka wanda zaka samu a can, wanda ka ci kawai iya ka je toilet WC ka zanna ka zazzage shi kai flushing ya tafi, ya kare. Amma wanda ka ciyar shine da shi zaka samu a can. So da haka muna fata yan uwa, abun rayuwar ta yi kuncin da ba a iya misalta ta, ba ka iya ainihin yin bayani a kansa, sai dai kawai abin da ka gani ka gani, abin da ka ji ka ji. Zaurawa ga sunan bila adadin, an mutu an bar su da 'ya'ya, ba mai ɗaukar nauyi. Ga marayu nan, Ana ta magana a taimaka musu. Yau yanzu an ce a taimaki marayu, yanzu ga kwandon nan aka kawo, ko 10,000 ba zai kai ba. Marayu nawa muke da su jama'a? Marayu nawa? Yau marayu sun kusa su kai yawan adadin waɗanda suke da iyaye, ko ba haka ba ne? ‘Ya'yan marayu yanzu aka yi lissafi sai ka ga yawansu ya kusan kai ‘ya'yan waɗanda ubanninsu suke raye su ma suna da yawa. Dole mu tashi jama'a. Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya ainihin raya mu ya kai mu ga wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.